Danna subscribing, sannan ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne za ka dinga samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.
To fa, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Martanin da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ya yi kenan bayan naɗa shi sarkin waƙar ƙasar Hausa.
Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkinka. Duk wanda zai lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na
Masu sauraron mu, barkanmu da warhaka. Sannunmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kamar yadda kuka sani, a shekaran jiya ne da ta wuce inda aka yi bikin naɗin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda Sarkin Daura ya yi masa laƙabi, ya yi masa sarautar cewa shi ne sarkin waƙar ƙasar Hausa. Inda jama'a da dama suke ta yin tsokaci akan abubuwan da ke faruwa game da sarautar da aka bashi. Sai dai, kamar yadda kuka sani, kun san irin dambartuwar da ke faruwa tsakanin mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa da kuma Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara. Za mu iya cewa ba a ga wuri ga waina. Musamman a ɓangaren Naziru Sarkin Waƙan, yana yawan sukar mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara kan wasu abubuwa, inda sai yanzu da aka ba shi sarautar mawaƙin Sarkin Hausa. Inda yanzu ma tabbas sai kun ji zazzafan tsokacin da Naziru Sarkin Waƙa zai yi game da wannan sarautar da aka ba shi, tunda tun a dama mawaƙin ya sha fitowa ya yi martani akan Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, inda a kwanakin baya, idan ba ku manta ba, har haka ya ce ai Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara ba shi yake waƙa ba, yi masa ake kawai sai dai ya rera, sannan kuma ya daina batun cewa ya iya waƙa, inda ya bayyana cewa ai shi star huɗu ce da shi. Shi kuwa Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara star ɗaya ce da shi, domin kuwa a abubuwan da ya bayyana, Naziru Sarkin Waƙan ya bayyana cewa in ba tsoro ba, mawaƙin ya daina ba wa 'yan midiya waƙarsa suna hawa, in dai a ga za ta yi trending, sannan in ya isa ya je ya yi waƙar fim shi ma a gani in za ta yi suna. Ya dai faɗo abubuwa da dama wanda har a lokacin ya ce Nazifi Asnanic yana da star uku, tabbas shi ya shaida yana da star uku, inda ya ce akwai waƙar da Nazifi Asnanic ya yi. Ita ce waƙar da har yanzu ba a yi ta a waƙar siyasa ba wacce ta yi trending. Idan kun tuna ta, ku bayyana mana ita. Idan babu ita kuma, ku gaya mana Naziru hassada ya yi wa Rarara. Inda yanzu za ku ji wani furuci da Naziru Sarkin Waƙan ya taɓa yi ga mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, ga kuma furucin nasa da ya ku saurara.
Taɓa tunanin Rarara a matsayin ɗan tsamata ba, a matsayin ɗan wai yaƙi ko faɗa na ba. Yanzu misali, Rarara, ni fa ina sa igiya huɗu ne fa, Rarara yana sa ɗaya. Rarara na ina da igiya huɗu, Rarara na da ɗaya.
Kamar me fasara haka?
Idan an ce ma ina da igiya huɗu, bari in ɗau ma misali da wani mawaƙin. Kamar Nazifi, Nazifi yana da igiyoyi a nawa da na sani sun kai guda uku. Rarara yana da igiya ɗaya a matsayin mawaƙi kenan. In an ce kana da igiya uku, na ɗaya za ka shigo harkar industry, ma'ana fim, ka yi waƙa akan faɗakarwa ne ko akan soyayya ne ko akan meye, ta yi tasiri. Ka ji ɗaya? Na biyu, za ka dawo ka shiga inda ake biki ko suna, ka yi waƙa ta yi tasiri. Kuma duk kana da wannan record ɗin. Na uku, za ka zo ka yi waƙar siyasa ta yi tasiri. To yanzu wannan star ɗin da na gaya ma guda uku, duk Nazifi yana da ita. Kaga Nazifi 3 star ne. Nazifi Asnanic duk wannan star uku duk yana da ita. Amma star ɗin da Dauda zai ma bragging da ita guda ɗaya ce. Dauda zai iya ce maka kawai na yi waƙar siyasa ta yi suna. To waƙar siyasa ta yi suna, ina ji wanda ya fara waƙar siyasa ta irin wannan mahaukacin tasirin Nazifi Asnanic. Wa tun da nake ban taɓa jin Nazifi
Sarkin waƙa, da yake shi Dauda Rarara baya nan, kada ka tsaya kana kawo wasu abubuwa haka da za su Ga kamar kana zargi-zargi haka, magoya bayan su yi maka wani zargi kuma.
A wannan maganganun da na yi, tambaya ta kai fa. Ka ce za mu, na ce ma ni ya zan ina da star huɗu in yi faɗa da three star da one star?
To amma tunda ka yi wannan magana, bari in karanto maka ga abin da Rarara ya shaida wa gidan rediyon Freedom a wata hira da suka yi ba da jimawa ba. Zan karanto abin da ya ce. Yana cewa duk wani mai waƙar siyasa in dai na zo waje sai dai ya yi haƙuri domin lokaci na ne.
Kamar yadda za ka ce in ana waƙar siyasa kai kurin cewar in ka zo sai dai a bagu. Kaiwa, kai da kake rubuta waƙa da kanka? Rabon da kai da rabon da ka zauna ka rubuta waƙa da kanka an fi shekaru. An fi shekaru waƙa sai dai wanda ya faɗa ma ce kaza, wanda ya faɗa ma ce kaza. Sannan waƙar da sai dai ka zo ka samu group ɗin social media su tallata ma da ita a sa challenge. Ai in banda challenge da tun shekaru nawa ma an sallame ku an gama. Mu ba ma hasada da mutum yana da shahara, dan muna da ita, ba ma so a mana hasada. Amma ba ma son mutum ka zo kai ta kuri, ka faɗi kaza, ka faɗi kaza. In ka isa kai kana ganin cewar hakan abin da kake faɗa daidai ne, ga abu uku. Na ɗaya ko huɗu. Na ɗaya, ka daina waƙa da mace. Na biyu, ka dawo waƙa. In ka yi waƙa ka kawai ka sake ta kan wanda ya sa challenge. Na uku, ba ruwanka da wai ka tara 'yan social media ka ce su tallata ma waƙa. Wannan in dai za ka yi haka. Na huɗu kuma, mu ga an daina rubuta ma waƙa, ka daina gayyato wane da wane da wane, ba sai na faɗi sunansu ba.
To amma Naziru Sarkin Waƙa, abin shine mu muna ganin Dauda Kahutu Rarara shi ke waƙarsa, muryarsa muke gani. Saboda haka wannan zargin da kake babu wanda yake da tabbaci da zai iya cewa zargin da kake yi yana da abin nan.
Ba zargi ba ne, kawai abu ne mai sauƙi, ya rantse ma ya ce shi yake yi mana. Ai tun shekarun ka taɓa ji na gaya ma? Ka taɓa ji? Kuma da kake yin babu wata waƙa taka da ta fi tamu tasiri. In an duba waƙoƙin siyasa a YouTube, waɗanda suke da viewers mafi yawa waƙoƙinmu ne. Dukkan kalan waƙoƙi, ka je yanzu ka duba YouTube ka gani. Duk waƙar da kaga ta haura miliyan 2.500 da 200, to waƙar mu ce.
To amma shi fa Dauda Kahutu Rarara fa bai fa ambaci sunanka cewa idan ka zo sai idan ya zo wurin kai za ka bar wurin ba. Ya dai ce idan ya zo wuri lokacinsa ne.
Ni ma ai yanzu ba wai gaya masa na yi da shi ɗin, a'a, magana ce da ya wullo ta, tunda ya wullo mawaƙa duka ni na tare. Ai ya wullo musu ne saboda yana ganin ba wanda yake so ya wullo wa magana sai ni. Ai ya jima yana wullo ta, kaji na amsa. Kawai abu biyu ne, in dai kana so mu yadda da kai ne ƙarshen mai waƙar siyasa, to kakka yi ka zagi wani ko ka ci mutuncin wani, saboda shi waƙa in dai za ka yi zagi a cikinta za ta yi trending, saboda ka zagi wani wanda ba a so, ko kuma a'a an yi dan aji, ko kuma a'a kada ka sake kai waƙan nan ka ba 'yan midiya ka ce a sa challenge ko waye, ko kuma a kan wani ya zo ya rubuta ma.
Yanzu Haji Naziru, mu ɗauka kamar yadda kai zargin cewa shi Dauda Rarara ba shi yake rubuta waƙarsa da kansa ba ko ke yake yin waƙa. Amma abinda kuma wani zai magana shine cewa ai kamar ya samar ma wasu aikin yi kenan. A maimakon shi ya ci shi kadai, kaga wanda ya kira ya zo ya abin nan haka ya abin nan, kai kuma wasu za su zarge ka da cewa kai kaɗai kake sa samu kuma kai kaɗai kake lasa ba tare da ka kawo abokan aikinka sun lasa ba.
To shine yanzu bari ma misali, lokacin da na yi wata waƙa, za ka ji na faɗi wani yaro Impero, Naziru Impero. A lokacin shi ya rubuta waƙar. So in kana so ka sama wa waɗannan mutanen aiki, ai waƙa ce, sai ka faɗi sunayensu a matsayin waɗanda suke rubuta waƙar, wanda suke rubuta ma waƙar a duk waƙar da ka yi. In kana faɗan sunansu ko da a waƙa ɗaya ne, su suka rubuta mun ko su suna rubuta mun, to wannan shine. Amma bai kamata abin da kai ka san ba kai kake yi ba ka zo kana yi. Kuma maganar sama wa mutane aiki a waƙa a film industry ko a wajenta, wallahi duk wanda zai yi iya ƙoƙarinsa. Bari in gaya ma abu uku zuwa huɗu da mawaƙan nan duka Da yawan su zan ce daga ciki sun yi ƙoƙari wajen yin su. Na ɗaya, mawaƙi ya zo ba a san shi ba, ya je wajen wani mawaƙi ya ɗan yi waƙa ɗaya da shi, ya sa hotonsa. Ina ma magana lokacin da ake sai da faifan bidiyo ko faifan CD, ya sa hotonsa ya ta cin kasuwarsa. Na biyu, 'yan farisi kana kallon su za su zo su ɗau waƙa su je su ta bugawa. Na uku, a social media, a YouTube, kana kallon mutane za su kwafi waƙar su sa, suna samun viewers. Ka san kuɗi suke samu. So duk wannan ba neman kuɗi ba ne ba? Kuma mutane nawa ne suke aiki a ƙarƙashin ka?
Yanzu sarkin waƙa.
Duk wani wanda yake waƙa da Hausa fa a yanzu, in dai da Hausa za ka yi waƙa, to ni ne sarkin ka. Duk wanda zai ɗau lasifika ya magana da Hausa a ce waƙa zai yi, to na zama sarki.
Ashe dai ya tabbata dukkanin wani wanda yake waƙa, in dai da harshen Hausa ne, in dai da harshen Hausa zai furta ya yi. Yanzu ashe ya tabbata kenan shugabansa ko sarkinsa shine Alhaji Dauda Kahutu Rarara, kamar yadda yake ayyanawa da bakinsa.
To wannan kenan. Kun dai ji irin furucin mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan, inda ya ce, in dai waƙa kake da Hausa, to yanzu ni ne sarkinka. Shin kun yarda da abin da mawaƙi Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan ya faɗa? Shin kuna ganin hakan ba zunguro Naziru Sarkin Waƙa ya ba kuwa domin ya martani a kai? Tunda dama ya saba yi. In har abu aka ce ya tunkaro Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rarara, to za ka ji Naziru Sarkin Waƙa ya fito ya yi martani. Duk da cewa mawaƙin Dauda Adamu Abdullahi Kahutu Rararan har yau ba a yi wata hira da shi ba, wacce kai tsaye za mu ce ya baje mawaƙi Naziru Sarkin Waƙar har kawo yanzu. Shin me za ku ce akan haka? Ku bayyana mana naku ra'ayin dai. Ku ci gaba da bibiyar mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Kar ku manta da idan wannan shine karon ku na farko a shigowa wannan channel ɗin tamu mai albarka, kar ku manta da ku danna mana subscribing, sannan ku danna alamar ƙararrawa, wanda zarar mun ɗora muku bidiyo zai zo gare ku, sannan ku yi mana liking da sharing. Liking ɗinku shine zai dinga tabbatar mana da duk abin da muka ɗora muku yana matuƙar gamsar da ku. Mun gode da sauraron mu da kuka yi.